لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Jama'a waɗanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a shiri na 11 daga jerin rayuwar sahabbai. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun bayyana da darussa da dama daga cikin rayuwar bayan Allah, sahabbai, almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A darasinmu na yau za mu yi waiwaye a don tafiya, mu shiga cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu yi magana dangane da iyalinsa, kasancewar su ma suna daga cikin sahabbansa, suna daga cikin mabiyansa, suna cikin almajiransa, suna cikin wanda suka samu rabo da arzikin kasancewa tare da shi. Kuma su sun haɗa falala kashi-kashi, domin ga su sun rayu da shi, ga su sun fito daga gidan shi, ga su sun taimake shi, kuma sun rungumi addinin nan nashi, sun taimaka mashi. Saboda haka darasinmu na yau zai magana ne dangane da iyalan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana iya sanin darajar mutum da matsayinsa ne in ka duba gidansa, in ka ga iyalinsa, sannan za ka iya sanin wani irin mutum ne shi. Ta hanyar sanin gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam muke sanin ya za mu gyara namu gidaje, ya za mu gina addini a cikinsu, waɗanne irin mataye ne ya kamata a samu a cikin gidajenmu, waɗanne irin 'ya'ya ne ya kamata a samu a cikin gidajenmu. A taƙaice, matan manzon Allah da 'ya'yansa su ne maudu'in darasinmu na yau. Waɗanne irin bayan Allah ne su, kuma waɗanne irin matsayi suke da shi a addini, wace irin falala da daraja suka samu, wace irin rayuwa suka yi, waɗanne irin darussa za mu koya daga rayuwar da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wace irin tarbiyya ce Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ba su. Babu shakka Ahlus sunna su ba iyalan Annabi matsayin da ya dace da su, da daraja da martaba wadda ta yi daidai da su. Ba su yadda a musguna masu ba, ba su yadda a yi suka gare su ba, ba su yadda a ambace su ba face da alkhairi, saboda duk yadda kai ba za ka raba ɗaya biyu ba idan ka taɓa su, ka taɓa mai gidansu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shi yasa Alqur'ani da kansa ya faɗa mana matsayinsu a daidai lokacin da ya faɗa mana matsayin mai gidan nasu. Gaba Suratul Ahzab da tabaraka wa ta'ala ke cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi shine ya fi cancanta ma mummunai fiye da kawunansu. Da za a baka zaɓin rayuwarka da ta Annabi, ya kamata ka zaɓi rayuwar Annabi ka sadaukar da taka. Da za a baka zaɓi tsakanin jin daɗinka da na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kamata ce ka zaɓi jin daɗin Annabi bisa ga jin daɗinka. Da za a baka zaɓi tsakanin yardarka da yardar Annabi, ya kamata ya zan ka zaɓi yardar Annabi ka ajiye taka yarda. Sai Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi mummunai cancanta gare su fiye da kawunansu. Sannan wa azwajuhu ummahatuhum, matayensa iyayensu ne. Da haka mummuni iyayensa na farko su ne matan manzon Allah, ubansa na farko shi ne manzon Allah, ‘yan uwansa na farko su ne sahabban manzon Allah, muhajiruna da ansar. Shi yasa Allah ta'ala ya faɗi cikin addu'a da na baya yake ya ce rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Suna addu'a, ya ubangijin mu kai mana gafara, sannan kai ma ikhwanuna, ‘yan uwan mu wanda suka riga mu imani. Saboda haka mummunai uban mu shine Annabi, iyayenmu mata su ne matayensa, ‘yan uwanmu su ne sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga mummuni na gaskiya Baya sukar uwarsa, ma'ana baya sukar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ya kai daraja irin waɗannan bayan Allah? Wa ya kai matsayin waɗannan mata waɗanda suka zaɓi Allah kuma Allah ya zaɓe su? Allah ya zaɓin ma annabi su, su kuma an ba su zaɓi tsakanin Allah da manzo ko duniya, suka ce sun bar duniya sun zaɓi Allah da manzo. Sai da suka kai matsayin da Allah ta'ala ya ce wa manzo kar ya masu kishiya kuma kar ya sake su. La yahillu laka nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhun illa ma malakat yaminuk wa kana Allahu ala kulli shay'in raqiba. Allah ya ce ma annabinsa mata ba su halalta gare ka bayan haka. In muka lura, an buɗe ma annabi ƙofar da aka rufe mana, sannan shi kuma sai aka rufe masa ƙofar da aka buɗe mana saboda adalci na Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da buƙata ya yawaita mata, yana da buƙata ya kasance ya yi aure a gidaje daban-daban. Saboda me? Saboda a haɗa damƙon zumunci da ƙauna da soyayya da alaƙa tsakaninsa da jama'arsa. Waɗanda ma ba jama'arsa ba, kamar wasu da yake kafirai ne, annabi ya yi surukuta da su don jawo hankalinsu, kuma wasu ɗin an jawo hankalinsu. Domin ko misali, gabaki ɗayan Banul Mustaliq, ƙabila ce babba, gabaki ɗayan suka musulunta a dalilin manzo Allah ya aure Juwairiya. Sannan masu girma masu daraja daga cikin sabbai ana buƙata a ƙara ƙulla zumunci da su. Abubakar aka auro yarsa Aisha, Umar aka auro yarsa Hafsa, Usman aka ba shi auren yar manzon Allah Ruqayya, ta rasu ma aka ƙara masa yar uwarta Ummu Kulsum, Aliyu aka ɗauki Fatima aka bashi. Kun ga zumunta ta kullu. Akwai hukunce-hukuncen shari'a da dama waɗanda albarkacin aurarrakin manzon Allah ne aka same su, kamar sanin hukuncin tabanni, kamar da ɗan wani naka. Akwai mata da yawa da suna cikin wani hali na rayuwa annabi ya ceto su, kamar yadda nan gaba za mu yi bayani. A taƙaice, gidan annabta ana buƙatar a samu mataye da yawa waɗanda za su ɗauko mana rayuwar manzon Allah su karantar da mu. Da haka sai aka ba shi damar shi ya wuce huɗu. Da aka dai huɗu ya kai yayi ta biyar, yayi ta shida, yayi bakwai, yayi takwas, sai da ya haɗa mataye tara lokaci guda. To sai aka samu wata 'yan matsala, abin da ake samu tsakanin mai gida da iyalinsa shine na rashin fahimta. Kuma ba wani abu ba ne kan abin masarufi. Abin masarufi ya karanta gidan manzo Allah ba don babu ba, domin ana kawo sadaka, ana kawo zakka, ana kawo fai'i, nau'i nau'i na dukiya suna taruwa gaban manzo Allah, amma sai yana kallon talakawa mabukata yana ba su. To sai mata suka dan so su ji haƙƙinsu, suka ce su ma suna so a ɗebo yadda ake bawa talaka su ma a ba su, tunda babu abinci gidansu. To wannan sai ya kawo rashin fahimta tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda har ta sa manzon Allah ya kaurace musu na kwana 29, gaba ɗaya baya kwana a ɗakunansu. To kaga kai mai zaton cewa wai matarka dole ne ta zamo mai cikakken hankali, mai cikakkiyar da'a, mai biyar ka duk yadda kake so, mai jiyar da kai daɗi kawai, babu radda ake faɗa, babu tashin hankali, to kai kure. Ko gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a samu haka ba. Ranar da ma manzon Allah din zai dawo sallallahu alaihi wasallam, sai da aka masa jan aji, domin ran da aka cika kwana 29 da ya zo, maimakon a tarbiyyar shi a yi murna, abin da na Aisha ta ce masa, Ummul mu'minin, ta ce ai sauranka kwana guda, wata guda kai alkawari kwana 29. Sai manzo Allah ya ce mata ai wata da mun kwana 29 ne ko 30. To yayi haƙuri da iyalin sai ya ci gaba da zama da su. To a dalilin wannan ne Allah ta'ala ya saukar da ayoyi yana cewa ya nisa annabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Ya kai annabi, ga yawa matayenka idan duniya suke so, ce musu to ku zo in sake ku, in ba ku kuɗi, in ba ku abin jin daɗi, in rabu da ku, ni ba na auren ku, Domin ba na son waɗanda ke son duniya, ni gudun duniya nake yi. Amma idan kun zaɓi Allah da manzo, kun zaɓi alƙiyama, kuna son aljanna, to ku sani Allah ya yi tanadin lada babba ga masu kyautatawa daga cikinku. Da haka ku kyautata, ku zaɓi Allah a baku aljanna, in ba ku so ku zaɓi duniya a baku duniya. Ga baki ɗaya matan manzon Allah suka taru, suka haɗa baki cewa sun haƙura da duniya, sun zaɓi Allah da manzon Allah, sun zaɓi abin da Allah da manzo ke so. To anan ne sai Allah ya musu tukuici, ce to ku kuma an hana a maku kishiya, an hana a saki ku. Duk duniya ba wanda Allah ya samu wannan kaidi guda biyu, cewa karewa matarsa kishiya babu. Kowa na da iko ya matarsa kishiya har sai ya kai gejin abin da Allah ya bashi iko, shi ne guda huɗu. Sannan ba wanda Allah ya ce karka sake matarka. Kowa na da yancin da zai saki matarsa idan rayuwarsu ta kai ƙarshe tare, idan ya ga rayuwa da ita ba shiwa, idan ta kasance ba mai biya da gare shi ba, idan yana ganin ba zai wato ji daɗin rayuwa da ita a nan gaba ba. Kai wani ma zai rabu da matarsa don ya auro wata. Sai Allah ya ce masa kai la yahillu laka nisa'u min ba'du, daga yau mun haramta maka mata, daga yau baka auren kowace mace. Kaga kenan hana musu kishiya. Sai ce wala an tabaddala bihinna min azwaj, kuma ba a yadda ka saki kowace su ka je ka auri wata ba. Don haka an hana shi sakin su, an hana shi musu kishiya. Allah ya ce walau ajabaka husnuna, duk wanda kyawun mace baka shawa, daga yau kai ba su, sai dai ka nemi mata aljanna. Illa ma malakat yaminuk, sai dai bayi. Don haka waɗannan mata Allah ya yi musu matsayi, ya yi musu daraja, ya yi musu ɗaukaka, wadda hattasa aka ba manzo umarni guda biyu a kansu wanda ba a ba kowa iri ne ba. Don haka Allah ta'ala ya kira su su san matsayinsu a addini. Ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawl fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ku ba ku yi ɗaya da kowa cikin mataye ba, ba daidai kuke da kowa ba, kun fi kowa a cikin mata. Don haka darajar ku ta zarce ta kowa, babu irin ku a duniya. In ittaqaytun, idan kun ji tsoron Allah, fala takhda'na bil qawl, kada ku saki magana ku yi ta mai laushi, ku yi ta darangwaida, ku yi ta yadda za ta tada hankalin maza. Fa yatma alladhi fi qalbihi marad, sai zan wanda ke da curuta ta fasikanci da sha'awar zina a cikin ransa yayi kwaɗayi gare ku. Wa qulna qawlan ma'rufa, ku faɗi magana wadda ta dace. Daga cikin darajar waɗannan matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran mataye ne Allah ta'ala wato ya haramta ma kowa aurensu in banda annabi. Ya ce ma kana lakum an tu'dhu rasulullah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan inna dhalikum kana inda Allah azima. Bai yiwa gare ku ku mummune ku cuta ma manzon Allah. Wa ma kana lakum an tu'dhu rasulullah, bai yiwa gare ku ku cuta ma manzon Allah. Kaga duk mutumin da zai zo ya saki baki cikin iyalin annabi, yana faɗin magana da bata dace ba, yana suka ga wadda ya ga dama, yana cin mutunci da cin zarafi, wannan bai mutunta manzon Allah ba, kuma wannan ya cutata ma manzon Allah. Shi ko duk wanda ya cutata ma manzon Allah to kamar ya cutata ma Allah. Allah ce wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan, har abada ba ku isa ku auri matayensa ba. Wannan kaga wata falala ce gare su. Mata kowa na aure in banda mata annabi. Duk wanda ya rasu komai matsayinsa addini, matarsa ta zamba zawara, to ya halatta a je zauren gidansu a yi jinkira da ita, ya halatta a je gidan ubanta a yi mata baiko, ya halatta a ɗaura mata aure a kai ta gidan wani, ko da bai kai matsayinsa darajarsa ba, amma banda manzon Allah. Shi kan matayensa, saboda Allah ya riga ya yanke cewa mu iyayenmu ne, to shi kenan sai Allah ta'ala ya haramta mana aurensu. To akwai lokacin da ma Allah ta'ala yake wato ƙyaci ga munafukai akan jefa suka da suka yi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan matarsa Zainab bintu Jahsh, saboda kafin ya aure ta Zaidu ne ya fara aurenta.
Zaidu kuma matsayin ɗaya yake gare shi na tabanni, domin Annabi ya ba shi zaɓi, yana bawa, ya ba shi zaɓi tsakanin shi da iyayensa, sai ya zaɓi manzon Allah. Sai Annabi ya ce, na mayar da kai ɗana. To auren matarsa da ya zo ya yi bisa umarnin Allah sai ya zama abin surutu tsakanin munafikai marasa imani a cikin garin Madina. Sai Allah ta'ala ke ce musu, la in lam yantahi al munafiquna wal ladhina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unin aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila. Allah ce munafikai in ba su daina shiga gidan manzon Allah da suka ba, in ba su daina taɓa mutuncin iyalan manzon Allah ba, to da su da waɗanda ke da curuta a cikin zukatansu a cikin garin Madina kenan, Allah ya ce lanughriyannaka bihim, za mu ingiza ka mu sa ka karkashe su, ka yaƙe su, sun la yujawirunaka fiha illa qalila, sannan ba za su mu sake bari su zauna da kai a Madina ba face qalila. Har wa yau a cikin wannan sura ne Allah ta'ala yake nuna cewa baya karɓar uzuri ga duk wanda ya soki matan Annabi, saboda ya bar Alkur'ani da sunna, ya kama magana wa, ya kama magana wasu manya na munafikai daga cikin da suke wato jingina miyagun maganganu ga iyalin Annabi. Sai Allah ta'ala ce wa tuqallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Wannan ayoyin sun sauka ne akan wannan zargi da ake yi da suka ga Nana Zainab da auren da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya kai wanda yake zagin uwar mummunai Aisha ko yake zagin uwar mummunai Hafsa, ka kaddara kanka a lokacin da kake zaginta ka waiwaya sai kaga manzon Allah yana kallon ka yana sauraron ka. Me kake zato saboda Allah? Kana zaton za ka yi matsayi da girma ga manzon Allah, ko manzon Allah zai ji haushi da ciwon abin da ka aikata ga iyalansa? A taƙaice yana da kyau mu sani cewa matayen manzon Allah su ne mafifita a cikin mata, kuma babu wanda Allah tabaraka ta'ala, wato babu wasu mata da Allah tabaraka ta'ala ya ba su matsayi da girma a cikin wannan al'umma fiye da waɗannan mataye guda 11 da Annabi sallallahu alaihi wasallam aura, waɗanda biyu sun rasu a cikin rayuwarsa, sauran tara kuma sun rayu a bayansa. Kuma za mu yi magana akan su guda guda insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To daga cikin darajojin iyalan Annabi akwai abin da Allah ta'ala ya faɗi mai muhimmanci wanda ya sawo matan Annabi a ciki, shi kuma Annabi sai ya sawo zuri'ansa da danginsa a ciki. Allah ta'ala na ce ya nisa Annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytun fala takhda'na bil qawl فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Allah ta'ala bayan da ya ba su umarni ya faɗa masu matsayinsu, ya ce kar su rinƙa lausasa magana in sun fita, ya ce su zauna cikin gidajensu, ya ce kada su sa sutura irin ta jahiliya wadda ake bayyana ƙirji, ya ce su tsayar da sallah, su bayar da zakka, ya ce su yi ɗa'a ga Allah da manzo. Sai ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Hakika Allah ta'ala yana son ne ya gusar da ƙazanta da gare ku, ya ku Ahlul Bait, ya ku iyalan Annabi. Wannan aya ita ce wadda ta shigar da matan Annabi cikin iyalansa. Kuma daman dai babu mai hankalin da za a ce ya kawo iyalansa, ya kawo ‘ya'ya bai kawo mata ba, ko ya kawo dangi bai kawo matayensa ba. Ba mai hankalin da ake cewa iyalanka ya ce ba da matarsa ake ba. Don haka Irin mutanen da ke tunanin cewa suna ganin girman iyalan Annabi amma ba su ganin girman matansa, wannan mutane sun yi kuskuren hanya ta ƙwarai, kuma sun kauce matafarki na addini, sun ma kauce matafarkin hankali. Sai Allah ya ce Ubangiji yana son ne ya tafi da ƙazanta da gare ku. Ubangiji yana so ya raba ku da harkokin jahiliya, ya raba ku da shirka, ya raba ku da tsiraici, ya raba ku da zunubi, ya ba ku tsarki domin ku samu shiga aljanna. Ya ce wa yutahhirakum tathira. Allah yana so ne ya tsarkake ku cikakka tsarkakewa. Don haka matan Annabi Allah ya wanke su tsabal. Sannan sauran iyalan Annabi, kamar yadda za mu faɗi nan gaba, su ma suna shigowa cikin wannan jeri. Sannan sai Allah ta'ala ya tuna da su ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Mata Annabi, ku tuna irin abubuwan da ake karantawa cikin ɗakunanku. Ana karanta ayoyin Allah, ana karanta hikima, Annabi na faɗin bayanai a cikin ɗakunanku. Wannan matsayi ne da daraja a gare ku. Inna Allaha kana latifan khabira. Hakika Allah mai luɗufi ne ga bayi kuma mai cikakken sani ne ga al'amura. Kun ga a nan sai Allah ta'ala ya sanya wato matan Annabi mataye ne masu tsarki saboda albarkar tsarkin manzo da suke tare da shi. Daman dai Ubangiji ɗauke sarki ya faɗi cewa in ka gama ta ƙwarai za ka ga mijin ƙwarai tare da ita, in ka ga shaidaniya za ka ga shaidani tare da ita. Alkhabithatu lil khabithin wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa ajrun azim. Matsayi na biyu shine matsayin zama iyaye ga mummune da Allah ta'ala ya ba su, wanda ya sanya su matsayin darajar iyayenmu na haifuwa. Duk yadda zaka darajanta mahaifiyarka, haka zaka darajanta matan manzon Allah. Na uku, zaɓin wato Allah da ranar lahira da suka yi akan duniya, sai yasa Allah ya yi masu wani tanadi da abin da ya kira shi ajran azima. Fa inna Allah adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Na huɗu, suna da wata falala ta ce duk aikin da suka yi to su ninki biyu na lada Allah yake ba su. Shi ne Allah yake cewa man yaqnut min kunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa atadna laha rizqan karima. Duk wanda ta yi takawa a cikin ku, duk wanda ta yi da'a ga Allah a cikin ku, ta yi da'a ga manzon Allah, ta yi aiki na ƙwarai, nu'tiha ajraha marratayn, za mu ba ta lada aikin ta ninki biyu. Haka matan Annabi sun fi kowa yawan lada ga ibada. Duk abin da suka aikata na lada ana riɓin ya musu so biyu na abin da ake bawa sauran mata. Kuma Allah ce wa tadna laha rizqan karima. Kowaccen ku mun yi mata tanadin arziki na daraja, arziki na mutuntawa. Haka ranar alkiyama suna cikin waɗanda suke ba da sha'awa ga mutane. To sannan kuma sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita su da kasancewa su a ɗakunan su ake saukar da wahayi. Bal akwai lokacin da Nana Aisha tana cikin zani ɗaya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi masa wahayi. Har takama take ma sauran mata da wannan, cewa ba wacce cikin ku aka yi manzo Allah wahayi tana kwance da shi in ba ni ba. Wannan shi ma matsayi ne darajar shi sa Allah ya tuna yadda su ya ce wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. To kuma daga cikin darajojin su duniya da lahira su matan Annabi ne, ba su rabuwa da manzon Allah kamar yadda ba su rabu da shi a nan duniya ba, a gobe alkiyama ma ba su rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ƙarshen darasin mu na yau muna son mu yi nuni zuwa ga irin gudunmuwar da wa'annan mata suka bayar wajen tsayuwar addinin musulunci. Mun faɗi can baya cewa daga cikin dalilin da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, ya ba Annabi dama ya aure su har da dama da yawa, shine cewa domin su karanto rayuwar manzo Allah cikin gida, su karantar da mutane yadda yake yin ta. Kaga misali, ba don matan manzo Allah ba, ba za mu san yadda yake kwanciya ya bacci ba. Ba don matan manzo Allah ba, ba za mu san yadda yake tsarki da wanka ba. Ba don matan manzo Allah ba, ba za mu san irin hulɗar miji da mata da ya kamata a samu a ɗauko da gare shi ba. Akwai abubuwa da yawa da matan manzo Allah suka karanta. Don haka za mu isko cikin matansa akwai wadda ake ganin ma Wato ita ke ɗauke da rabin addini, rabin ilimin addini baki ɗaya. Ita ce Ummul Mu'minina na Aisha. An ce kusan kashi 1 cikin 4 na dokokin shari'ar musulunci an karɓo su daga gare ta, sawa'un ta keɓanta da su ko so ruwaito ba ita ba. Wani malami a da Abi Rabah yana cewa ita ce afqahun nasi wa a'lamun nas wa ahsanun nasi ra'ayin fil amr. Yace tafi kowa ilimin fiqhu furu'a, ya ce kai tafi kowa ilimi, sannan tafi kowa wato ainihin iya hulɗa da jama'a, iya zama da talakawa. To a taƙaice dukkan matan manzon Allah sun ba da gudunmawa. Zainab bintu Jahash ta ba da irin tata gudunmawa. Ummul Mu'minin na Maimuna ta ba da irin tata gudunmawa. Akwai abubuwa da yawa waɗanda a darussanmu na gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu kawo kowace irin gudunmawar da ta kawo, mu kawo irin wato ainihin taimako da falala da taima addinin musulunci a nata lokaci. A ƙarshen wannan darasi nake roƙon Allah ɗaukin sarki ya sa rayuwar mu albarka baki ɗaya. Wannan ƙasar tamu Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya kawo mana da fitinu da musibbu da bala'o'i da suke tasowa. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi ƙasar nan tamu, to Ubangiji ka taimake shi, ka tabbatar da alherin nan gare mu da kuma gare shi. Wanda yake nufin mu da sharri, yake bin mu da baƙar yadiya, ya Allah ka mayar da sharrin nan nashi zuwa gare shi, mu kuma ka tabbatar mu al'umma annabin ka da alkhairi. Wannan birni na Sokoto Allah ka ƙara mashi aminci da kwanciyar hankali da ɗaukakar addini da bayyanan musulunci da ci gaban malamai da yawaita arziki da ruwan sama masu albarka da ni'imomi na duniya da na lahira. Zuri'an mu Allah ka tsarkake ta, Allah ka taimake su, Allah ka ba su ilimi mai albarka. Matayenmu Allah ka tsare mana su, ka kare mana su, ka ba su ikon kula da 'ya'yanmu. Shugabanninmu Allah ka yi musu daidai bisa ga abin da zai zama maslaha da shiriya da kyautatawa ga wannan al'umma. Ka raba mu da shugabanni waɗanda wato ainihin ba su san maslaha ta jama'a su ba. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة.